Ina gaya ma Allah cewa Allah, mu da muka yi wahalar nan a cikin jam'iyyar APC da muke neman mukaman nan, Allah ya sa ɗaya daga cikinmu ya samu wannan mukamin. Saboda in ya same shi ne ya san ciwon kowa, irin rawar da ya taka wajen gina jam'iyyar. Mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana wanda muka nuna ma mutanen Katsina cewa jam'iyyar APC ita ce ke da tasiri, ba mu ne ke da tasiri ba. Saboda roƙon da nake ma Allah a koyaushe, har wuraren da nake zuwa kamfen, ina gaya ma Allah cewa Allah, mu da muka yi wahalar nan a cikin jam'iyyar APC da muke neman mukaman nan, Allah ya sa ɗaya daga cikinmu ya samu wannan mukamin. Saboda in ya same shi ne ya san ciwon kowa, irin rawar da ya taka wajen gina jam'iyyar. Allah ya sani Dr. Mustapha, kamar yadda ya faɗa, muna da dangantaka kala biyu, da ta siyasa da wadda ba ta siyasa ba. Ko da muna cikin takarar nan, ina zuwa gidan shi in shige ɗakin matar shi mu yi maganganu da ita, in hito bai ma san na je gidan shi ba. So kuma a siyasance, tun lokacin mai girma marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua muke siyasa tare da shi. Akwai lokacin da muka yi kantomomi ma tare, har ya zo ya sakataren gwamnati, wanda takarda ta ma ta kantoma da aka sake bani shi ya signing ɗinta. Ta farkon wacce aka bani, Alhaji Isa Katsina ne ya signing ɗinta, ta biyun shi ya signing ɗinta. So kun ga abu ne muke yi cikin gida kuma Allah ya kawo ƙarshen shi. Kuma da ni da shi, duk inda muka je kamfen muna roƙon Allah, in Allah ka san ba mu iyawa, Allah ka ba wanda ke iyawa, Allah ka ba shi. Ya faɗa, na faɗa a wurare da wuri, kuma Allah ya wannan hukunci. To sai mu ɗauka hukuncin Allah ne, mu anshe shi yadda ya zo. Kuma ina neman haɗin kai da nashi da na duk mai goyon bayan shi da sauran duka 'yan takarkarin da muka yi takarar nan da su. Allah ya sa a taho a kafa jam'iyyar APC ta samu nasara, saboda duk ƙaryar da muke yi sai akwai jam'iyyar APC ne muke zama mutane har a saurare mu in muna da gwamnati. Ina roƙon Allah ya huci zuciyarmu duk kalaman da muka yi ma juna marasa daɗi lokacin neman wannan. Haka siyasa ta gada, za ka faɗi abin da zai sa ka ci zaɓe, shi ma zai faɗi abin da zai sa ya ci zaɓe. Amma wa'annan kalamai ba an yi su don muna nama wani ba ko ma wani, amma dai muna roƙon duk wanda aka saba mawa a cikin wannan hidima ta tafiyar, Allah Ubangiji ya huci zuciyar shi. Kuma muna roƙon goyon bayan yayanmu ya zo ya shugabanci wannan abu da muke ciki, har Allah ya kai shi ga nasara. Allah Ubangiji ya ciyar da jihar Katsina gaba. Allah ya biya mu da dukkan bukatunmu na alheri. Allah ya sa kuma mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.